Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 27, inda za mu tattauna akan comprehensive risk management course. Ma'ana dai za mu tattauna akan risk management sosai, za mu yi shi a faɗaɗe. So da farko dai a basic education mun yi risk management, wanda muka tattauna akan basic haka su risk per capital, risk per trade da dai sauran abin da muka yi a basic. So yanzu ba ma buƙatar risk per capital, muna buƙatar su risk to reward ratio, a flexible risk management, static risk, smart risk, aggressive risk, personal account risk, funded account risk. So za mu tattauna akan waɗannan duka ne da yanayin yadda suke aiki domin ku fahimce su ɗaya bayan ɗaya. So da farko abin da ya sa za mu fara da risk to reward ratio, saboda daga shi ne za ka fahimci yanayin yadda za ka dinga seta su flexible risk management ɗinka ko static, su aggressive da dai sauran duk waɗannan risk management ɗin. So amma ta ya za ka san risk to reward ratio ɗinka? Ta amfani da ta yin backtesting akan strategy ka, ka samu strategy wanda ka gamsu da shi, kai backtesting, kai forward testing na aƙalla kamar shekara 1, wata 6, ya danganta da yadda ka sami edge naka da kyau. So ta haka za ka fitar da risk to reward ratio ɗinka, ka fahimce shi, ka san yadda yake. So risk to reward ratio an fi son aƙalla kamar 1 is to 2 haka. An fi son aƙalla kamar 1 is to 2 haka, 1 is to 2 risk to reward a zuwa 1 is to 3, 1 is to 3, so zuwa sama dai. So an fi son haka, ba a son 1 is to 1 gaskiya, saboda idan kai amfani da 1 is to 1 zai zama na ko yaya kake da win rate, in dai ƙarami ne, ba za ka sami abin da kake so ba a trading. So an fi son 1 is to 3 ma dai, ya kasance risk to reward ratio ɗinka 1 is to 3 ne. So ta ya za ka fahimci amfanin risk to reward? So da farko dai, misali idan kana da ka yi backtesting, ka samu, ka yi forward testing, ka samu risk to reward ratio ɗinka yana da aƙalla 1 is to 3, wanda shi ma normal is very easy ka samu 1 is to 3 risk to reward, ya danganta da yanayin yadda kake handling loss ɗinka. So misali ka samu 1 is to 3 risk management, so ko da win rate ɗinka 50% ne ko 30%, za ka samu profit a wannan market. So ta yaya za ka fahimci hakan? So da farko dai misali a ce kana da 50% win rate, misali 50% win rate gare ka. So kana da 50% win rate, sannan kuma aƙalla account ɗinka, misali bari mu yi amfani da 10,000. So misali bari mu yi amfani da 10,000 account. So ina so ne muku dalla-dalla ne ta yadda za ku fahimci komai. So account ɗin misali 10,000 ne, shi kuma a win rate ɗinka misali 50 ne. So wasu baya kai haka, wasu kuma yana fin haka. So ya danganta da yanayin yadda strategy ka yake da ƙarfi. So misali bari na mana jama'u saboda ina so kawai a yi abin yadda kowa zai fahimta. So misali a ce kana da 50% win rate. So kun ga aƙalla kenan 50% win rate yana nufin me? Yana nufin a trade guda, sorry, yana nufin a trade guda 10 za ka yi winning biyar, za ka yi rashin nasara a guda biyar. So bari mu lissafa yadda abin yake. Misali idan aka ce risk to reward ratio ɗinka 1 is to 3 ne kenan. So kuma sannan kana da 50% win rate. Bari na rubuta risk to reward ratio ɗin ya kasance 1 is to 3, misali 1 is to 3. So ba wannan ba, 1 is to 3 risk to reward, ma'ana idan kai risking 1% za ka nemi 3%, an fahimta? So haka tsarin risk to reward ɗin yake. So kana da $10,000 account, ko prop firm ne ko funded ne ko personal ne, za dai mai misali da hakan saboda zai fi daɗin amfani. Sannan kuma kana da 50% win rate. So misali idan kai trade a cikin wannan win rate ɗin da kuma risk to reward ratio ɗin nan, idan kai trade biyar.
Misali idan kai trade biyar, an fahimta? A trade 10, misali biyar winning ne. So 3% so biyar, kun ga 15%. An fahimta? So bari mu rubuta 15%. So sorry, ba zai zamana a can ba. Misali kana da 15% idan kai winning biyar, sai kuma kai me? Sai kai losing biyar. Loss. So kun ga kana da minus 5%. Kana da menene? Kana da minus 5% ko? Kana da minus 5%. Nan 5%. Nan kuma kana da menene? Nan kana da plus, misali a sa plus ɗin. Bari na sa plus. Ina so na yi muku yadda duk za ku fahimta. Nan misali win, so nake na yi muku yadda za ku fahimta kuma ba tare da mun ɓata lokaci ba. So dole dai. Win. So kun ga anan misali ka yi losing trade biyar, sannan ka samu nasara a biyar. So menene? A cikin 15% idan aka kwashe 5%, kana da 10%. Sannan kuma trade ɗin ba zai zamana wai a jere za ka yi guda biyar ka winning ba, ko kuma a jere za ka yi guda biyar ka yi losing. A'a, zai dinga kasancewa ne randomly, wata rana ka yi losing, wata rana ka yi winning. So kun ga ko da 50% win rate gare ka, wanda is very good, za ka tashi da 10%. An fahimta? Za ka tashi da profit ɗin 10%. Bari mu rubuta. So na abin nan kenan. Bari na cire wannan. So za dai ka tashi da winning ɗin 10%, wanda is very good. So sannan kuma idan ko da misali win rate ɗinka a nan, misali ko da win rate ɗinka 30% ne, bari mu rubuta, so nake danne muku dalla-dalla. Misali 30% win rate gare ka. So ma'ana idan kai trade 10, za ka ci bakwai, za ka faɗi biyar. So bari mu lissafa kamar yadda muka lissafa na 50% win rate. Misali idan kai trade na farko, misali za ka yi winning trade uku, win trade guda uku, kun ga 3% so uku 9% kenan, kana da 9%. Na biyu kuma misali za ka yi losing trade bakwai, 7 loss. So kun ga ka yi losing 7%, ka yi losing 7% saboda 1 is to 1 risk to reward kamar yadda kuke gani kake amfani da shi. So still za ka samu riban menene? Still za ka samu profit na menene? A cikin tara idan aka cire bakwai, akwai sauran 2%, 2%, akwai sauran 2%. So kun ga ko da risk to reward ratio ɗinka 30 ne, za ka samu 2% a end of trade 10 da za ka yi. Za ka samu 2%, za ka fita da profit ɗin 2%. So kun ga wanda is very good. So ka san dai kawai ya za ka yi risking, ya za kuma ka nemi profit. So idan an zo neman setup, misali majority wasu tun anan suke duba yanayin risk to reward ratio ɗinsu. Za ku ga risk to reward ratio ɗinka a nan. Misali wannan idan kuka lura cif da cif 1 is to 1 ne, sai mutum ya nema haka. So amma dai based on your setup, kada misali dan ka nemi 3% ka je ka wuce recent liquidity ɗinka ko wani a recent internal range liquidity ɗinka ko wani abu da kake nema. So ka san dai yadda za ka yi. Kun ga wannan 1 is to 3 ne, 3.02 risk to reward. So haka aka fi so. So amma dai based on your analysis, kar ka je dan neman a risk to reward kuma ka wuce inda kasuwar ya kamata ba za ta je ba, ko kuma ya kamata ta je ta juyo. So ka dai san yadda za ka sa yanayin abun. So wannan shine a takaicen risk to reward. Ya zamana kana Akwai masu amfani da 1 is to 2, sai dai idan win rate ɗinka ƙarami ne, kun ga ba zai zama na ka samu profit sosai ba. So akwai masu 60 win rate, 70 win rate, so kun ga su za su sami profit yadda ba a tsammani. So wannan kenan. So abu na gaba kuma shine flexible risk management. Shi ma za mu yi amfani da 1 is to 3 ne, bari mu bar shi a haka. Sannan misali za mu yi amfani da 50, za mu yi amfani da 50, za mu yi amfani da 50% win rate, saboda akwai masu samun har irin su 60 ma. So ya danganta da yanayin strategy naka. So akwai masu samun har sama da 50 ma. So amma dai bari mu yi da 50 ɗin saboda a fi fahimta sosai. So yanzu misali shi flexible risk management, misali idan ka karɓi prop firm account ko wani personal account, muddin za ka yi amfani da flexible risk management. So abin da suke yi a trading na farko, misali, ku tsaya ku fahimta sai na muku bayani idan na mana a practical. A trading na farko za su yi risking menene? Za su yi risking 1%, 1%, shift 1%. So muƙaddara trading ɗin nan ya tafi ba daidai ba. Kun ga a cikin account mai dala 10,000 sun yi risking dala 100, wanda zai kasance saura dala 9,000, saura dala nawa? Saura dala 9,900 ko? Haka zai kasance saura dala 9,900. So an fahimta? Bari na ɗan raba wannan, bari na sa equal to kawai. So kun ga haka zai kasance sun yi risking 1%. So sai trading ɗin ya tafi ba daidai ba, kun ga account ɗinsu ya dawo saura dala 9,900. So idan suka tashi trade na gaba, abin da suke yi shine, an fahimta, suna risking 0.5% ne. Misali suna risking 0.5% saboda menene? Saboda da sun yi losing. An fahimta? So muƙaddara ya tafi daidai kuma suna da 1 is to 3 risk to reward. So kun ga sun samu profit na nawa? Sorry, nan dala 100 zai kasance. So kun ga sun samu profit na nawa? Sun samu profit na $150 ko? Sun samu profit na $150 wanda is equal to kuɗinsu zai dawo dala 10,000 da menene da hamsin ko? A nan akwai zero. So kuɗinsu zai dawo haka. Kun ga sun dawo break even. So still idan sun ƙara tashi shiga wani trading ɗin, za su ƙara risking 1%. Saboda menene? Saboda account ɗinsu ya dawo normal har da profit ma a sama. Za su ƙara risking 1%. So muƙaddara shi ma losing suka yi. Bari mu sa minus 1%, 1% ko? Minus 1%. So sai shi ma misali suka yi losing, kun ga sun yi asarar dala 100 kenan, minus $100. So wanda kuɗinsu zai kama is equal to a cikin dala 10,050 an cire dala 100, saura dala 9,950. So account ɗinsu zai dawo haka. Ina so ne muku dalla-dalla ne, shi yasa ban rubuta abun ba, ina so duka ku fahimta ne. Saura dala 9,950. So account ɗinsu zai dawo haka. So idan suka ga sun ƙara losing a trade na gaba, duk da account ɗin bai sauka sosai ba, sai su ƙara yin menene? Sai su ƙara komawa 0.5%, 0.5%. Ba na sa point ɗin, ku dai gane 0.5% nake nufi. So idan suka yi losing wannan, misali muƙaddara sai suka ƙara losing. So kun ga tunda 1 is to 3 ne, losing ɗin ai bai kai na 1% ba. Yanzu losing ɗin zai kasance $50, $50 ko?
Saboda ai 1 is to 3 ne, kuma 0.5% suka yi risking. Sun yi a cikin 10,000 account. A cikin menene? A cikin 10,000 account. Kun ga 0.5% dala 50. So misali shi ma loss suka yi, sai suka samu loss ɗin dala 50. Kun ga account ɗin zai zama saura is equal to dala 9,900 ko dala 9,900. So kun ga account ɗin ya ƙara sauka. So still akwai waɗanda idan suka tashi a flexible risk management na gaba, tun da sun hadde losing suka ƙara yi, a gaba me za su yi? Za su yi me? Za su yi risking? Za su yi risking 0.25%. Saboda menene? Saboda a trade na baya losing suka ƙara yi. An fahimta? To idan suka risking haka, misali sai suka samu profit, kun ga tunda 1 is to 3 ne, profit ɗin zai kasance $75 a 10,000 account. So misali plus $75, misali plus $75, kun ga account ɗin zai koma is equal to dala 9,975, 9,975. So wannan shine haka haka dai flexible. Su in dai suka yi loss, rabawa biyu suka yi. So da suka yi winning a wannan mai a 0.2% ɗin da suka yi risking, a gaba abin da za su ƙara yin 1% za su ƙara yin risky. An fahimta? 1% za su ƙara risky na account ɗinsu, 1%. An fahimta? Idan suka yi risking 1%, shi ma trading ɗin ya tafi normal. An fahimta? Kun ga sun sami menene? Sun sami $300 saboda sun yi risking 1% a kuma suna da 1 is to 3, sannan kuma sun ci trade ɗin. So kun ga account ɗin zai koma wajen dala 10,300 da wani abu da ko 25 ne. So haka dai amfanin flexible kawai, duk lokacin da dama ƙaramin risk suke, sun san me suke. So idan suka yi risking 1% suka faɗi trade ɗin, za su yi losing, za su koma 0.5%. Idan suka yi winning, za su ƙara komawa 1%. Idan suka yi losing, za su ƙara komawa 0.5. Idan suka ƙara losing, za su ƙara rabawa biyu. Suna yin winning, za su ƙara dawowa actual 1% nasu. So haka flexible risk management yake. An fahimta? Shi haka yake normal flexible risk management. Idan suka yi winning, za su ci gaba da, ba ƙarawa suke ba. Idan suka yi winning, ko da sun yi winning sau biyu a jere, ba sa ƙarawa, ku fahimta? So amma idan suka yi losing, suna raba risk management ɗinsu biyu, su yi amfani da rabi. Haka zalika idan suka yi losing a jere, kamar daga misali 1% suka dawo 0.5%, suka ƙara losing, sai suka ƙara koma 0.25%. So kun ga a haka gaskiya zai yi matuƙar wahala account ɗin mutum ya ƙone. A haka zai yi matuƙar wahala account ɗin mutum ya ƙone. An fahimta? So yanzu misali bari mu je na gaba, static risk management. Ina so na yi mana komai dalla dalla ne yadda za ku fahimta. Su kuma static risk management, abinda suke su, yadda suke tsarin su, constant suna risking abu ɗaya ne har sai account ɗinsu ya yi ƙasa da 0, ya yi ƙasa da 4%. Sai account ɗinsu ya yi ƙasa da 4% suke ƙara ragewa. Yanzu misali suna trading, suna kawai risking 1% ne, suna risking 1%. An fahimta? Shift 1%, suna da risking 1%. So sai suka yi losing, sai suka yi losing. Kun ga minus 100 kenan. Bari na sa mana minus ɗin. Kun ga minus 100 kenan. So misali mu ƙaddara sun yi losing huɗu a jere, wanda idan suka yi losing huɗu a jere, account ɗinsu zai koma minus 4% ko? Account ɗinsu zai koma menene? Zai koma minus 4%, 4% ko? So wanda zai zama risking nasu zai zama sun yi losing a abin da ya kai $400 na account ɗinsu. Sun yi losing $400. So idan suka yi trading huɗu a jere da 1% risk, sai suka yi losing har 4% na account ɗinsu. So daga nan kuma za su koma amfani da 0.5, za su rage risk ɗinsu ya koma 0.5. Saboda menene?
Sorry, ba 0.0 ba, 0.5. Saboda menene? Saboda sun yi losing 4% na account ɗinsu a ranaku daban-daban, so don haka za su koma amfani da 0.5%. So idan suka yi trade huɗu shi ma, misali duk mu ƙaddara a jere a jere, ina so ku fahimta ne, wanda zai yi wuya mutum ya yi trade a takwas a jere, duk da yana yiwuwa a yi trade 10 ma a jere mutum ya yi abin nan, ba wai abu bane da baya yiwuwa ba. Zan faɗa muku cewa baya yiwuwa ba, kar ku yi tunanin wani abu. So mu ƙaddara shi ma guda huɗu sun yi losing. Kun ga 0.5% so huɗu ya zama 2%. Kun ga suna da minus menene? Suna da minus $200. So idan suka ga shi ma a 0.5% ɗin sun yi losing huɗu a jere har ya ba su minus $200 na account ɗinsu. Sorry, nan ba is equal to ba, nan ma idan ya ba su minus $200, kun ga suna da losing na $600 kenan, 6%. A can mai 1% sun yi losing 4%, a nan ma mai 0.5 sun yi losing a 2%. An fahimta? A hakan fa ba tare da winning ko ɗaya ba, kawai saboda ina so ku fahimta ne. So a gaba idan sun tashi, idan suka yi irin haka, za su koma 0.25%. Za su koma menene? Za su ƙara raba wannan biyu. So shi ma idan suka yi trade, kun ga sai sun yi trade huɗu za su yi losing menene? Za su yi losing $100, ma'ana 1% na account ɗinsu. Sai sun yi losing a trade huɗu za su yi losing $100. So kun ga a haka misali zai yi wuya dai in dai strategy mutum yana aiki a nan ya losing 1%. Bari na cire wannan, kada ku yi confuse. Misali a nan su losing 1%, su trade huɗu, kun ga 400. Nan su trade huɗu shi ma, kun ga trade takwas kenan su losing. Nan su trade huɗu shi ma, kun ga trading 12 kenan, 12 trade. Zai yi wuya in dai strategy mutum yana aiki ya trading har guda 12 a ce bai yi winning ko ɗaya ba. Kai trading har guda 12 baka winning ko ɗaya ba. An fahimta? So ku tsaya ku fahimta. Idan suka yi losing streak har suka rasa 4% na account ɗinsu, suna raba risk ɗinsu biyu ne. Dama already risk ɗinsu a 0 1% ne a farko, abin da ake fara risking 1% ne. So sai kuma suka yi losing har na 4% na account ɗin, ko ma dai trade shida suka yi ko trade nawa suka yi, in dai suka yi ƙasa da 4%, suna zuwa sun yi risking 4%, za su raba shi biyu. Idan suka yi risking trade guda huɗu suka yi risking 2%, za su ƙara rabawa biyu. Idan suka ƙara trade guda huɗu suka yi risking a 1%, za su raba biyu. So kun ga a trade 12 zai wuya a ce mutum bai ci riba ba. So su haka suke amfani da risking su. So amma daga sun ci riba za su koma amfani da normal. Daga account ɗinsu ya koma misali ƙasa da 3%, za su koma 1% ɗinsu. So har sai account ɗinsu ya koma minus 4% ko kuma ƙasa da 4% suke komawa 0.5. To su static smart risk management sai sun yi losing 4% suke rabawa biyu. Idan suka ƙara losing 2% sai su raba biyu. Idan suka ƙara losing 1% sai su ƙara rabawa biyu, wanda zai yi wuya a ce har mutum ya zo tun daga 1% ya zo 0.2%, saboda zai yi wuya a ce mutum ya trade takwas a jere bai ci riba ba, duk da na ce muku sometimes wasu suna yi, muddin mutum ma bai tsaya ya fahimci strategy ɗinsa ba. So su kuma wannan haka suke aiki. Ina fata kun fahimta. Sai waɗannan aggressive risk management, wanda kusan zan iya ce muku abu ɗaya ne da masu aiki da personal account risk management. Saboda menene? Saboda su suna risking 2% ne per trade, suna risking 2% ne per trade kai tsaye. Kuma aggressive risk management ba sa canzawa, 2% constant, ko da yaushe 2%. So idan mutum yana da personal account, bai da matsala idan ya yi risking 2% per trade. An fahimta? Ko da yaushe ka risking 2% baka da matsala. Sannan kuma waɗannan ko da a funded account ne su, misali sai mutum yana da funded account wanda yake ya yi payout da yawa da sauransu dai, zai iya taking risk. Sannan kuma idan ya ƙona musu account zai iya siyan wani. So zai iya amfani da constant 2%, saboda 2% idan kai trade biyu A 10,000 misali duka kai losing, kun ga mutum ya yi losing 4%, 4% na account ɗinsa kuma da yawa. Idan kai trade huɗu, ka yi losing almost 8%. So kun ga 8% da yawa wanda zai iya sa prop firm su ƙwace account ɗinsu. So amma dai personal account ba matsala, duk ƙanƙantarsa mutum zai iya risking 1 to 2%. So aggressive risk management 2% ne ma constant, ba ragi ba ƙari, 2% kawai. So shi ba sai na rubuta ba. Sai funded account risk management. Funded account risk management shi kuma abin da suke taking risk ko da yaushe constant ne su ma. Kun san menene? 0.2% na account ɗinsu. 0.2%, 0.25, ma'ana rabin. So shi wannan su wannan suke mutum misali idan ya wuce challenge account ya karɓi funded account, so wannan yake taking risk gaba ɗaya, wannan yake taking risk 0.2%. So amma wasu suna ƙarawa. So amma dai majority professional traders 0.25% ɗin nan, ma'ana kwata na abin da kwatar kwata na abin da ake risky a normal, kwatar kwata na abin da masu personal da aggressive account suke risky, kuma kwata akan flexible risk management da static, wanda a normal zaka iya amfani da shi wajen wuce challenge. So amma idan ka karɓi funded, wanda normal account ya zama naka, zaka yi trading ka samu riba. So kun ga a trade guda ɗaya idan suka yi losing kawai menene? Minus 25 ne. A guda biyu minus 50, uku minus 75. Sai sun yi trade huɗu ba tare da winning ba suka yi risking 1% na account ɗinsu. So amma tun da 1 is to 3 ne, a duk lokacin da suka ci riba, misali duk lokacin da suka ci riba 100, kun ga, sorry, 75, 75, idan suka yi winning streak guda biyu, kun ga $150, 1.5, suna ƙarawa 225, 2.25% na account ɗin ya isa mutum ya withdrawal. Idan ya ƙara ma misali zai zama 300 kenan a trade nawa? Ɗaya, biyu, uku, a trade huɗu. So kun ga 300 ya ishi mutum ya yi withdrawal 3% na account ɗin shi. A 10,000 ya isa mutum ya yi withdrawal, ya yi buƙatu da kuɗin shi. Haka zalika idan 100K account ne, kun ga 3000 ya ishi mutum, is very good, more than enough ma. So su kuma haka suke, 0.2% constant a funded account. Idan mutum ya wuce challenge, 0.2% constant ake risky, wanda sai ka yi trade guda takwas za ka yi losing 2% na account ɗinka, wanda 2% ba yadda za a ƙwace ma account. An fahimta? So tsarin risk management ɗin haka yake, ku tsaya ku fahimta kowanne ga yadda yake, ga kuma yadda ne muku bayani. So haka suke amfani da risk management, ko in ce haka majority professional traders suke amfani da risk management. So akwai waɗanda hatta risk management ɗinsu suna da plan akan shi. Bacin trading plan, sai za ku ga suna da risk management plan akan wannan, akan wannan, akan wannan. Misali akan funded account, akan challenge account, akan personal account, kowanne da yanayin yadda ake taking risk. So ina tunanin wannan shine risk management comprehensive. Wannan shine ta yadda ake amfani da risk management sosai. Ku tsaya ku fahimta, sannan ku rubuta, ku rubuta, ku tabbatar da kun fahimta, saboda idan kuka fahimci wannan kuka yi using ɗin shi, ba yadda za a yi ku rasa account ɗinku, sai dai tsautsayi ko kuma wani breaching rules da za ku yi na prop firm account. So amma dama majority yanzu ba a cika amfani da personal account ba, sai waɗanda suka samu kuɗi sosai sai su yi funding a personal. Majority ana amfani da funded account ne, ma'ana prop firm. So idan kuka yi using ko da flexible risk management ko static risk management ɗin nan na smart, banda aggressive da personal account risk management wanda ake risking 2%, banda su za ku yi amfani a challenge account. In dai ba personal account gare ka ba, ko kuma ka yi payout sosai a funded account, ma'ana ka yi shura kana payout yadda ya kamata, za ka iya yi Affording ka ƙara siyan wani, so shine za ka yi. Amma idan normal kana koyo ne, ka fara siyan challenge account ɗinka na ɗaya, na biyu, ba kai wani payout sosai ba, ba ruwanka da aggressive da personal risk management, saboda 2% ake risking, wanda idan kai risking 2 strike ma, ko da 80% win rate gare ka, baka san trading biyun bane na farko misali za ka yi risk, so kana yi zai iya taɓa account ɗinka. So amma idan kai amfani da flexible, ya danganta da yadda kake so, ko static, smart, a normal dama funded account wanda is very low risk management, wanda zai yi wuya, za ka yi ta payout ne a hankali, a hankali, a hankali, sannan kuma ba za ka samu shakkun trade ba da sauransu. So amma a challenge za ku iya amfani da flexible ko static ɗin nan wanda dan na mana su yanzu nan. Insha Allah idan mutum ya yi amfani da wannan, duk yanayin rashin kyansa ta ko da 30 ne, na faɗa muku, ko da 30 win rate gare ka, za ka wuce challenge, duk da za ka iya daɗewa, misali ka ɗau 3 month, 4 months. So me ake so? Nasara da kuma consistent profitable. Gwara a ce kai proud ka daɗe kana abin nan, ka bi dokokinka da komai. So wannan shine risk management ɗin da yake comprehensive risk management, wanda already risk management ne mai kyau, wanda idan mutum ya bi bai da matsala. So amma duk menene, ka fara sanin risk to reward ratio ɗinka. An fahimta? Ka fara sanin 1 is to 3 ne, 1 is to 4 ne, 1 is to 2 ne. Kada ya zamana a ce 1 is to 1. Already ma na fi son a ce ya zamana 1 is to 3, shine mafi sauƙin a al'amura. Sannan kuma ta ya za ka sani? Kamar yadda na faɗa tun a farko, ku yi backtesting, kai backtesting, kai backtesting, kai backtesting sosai, kai forward testing, kai forward testing, saboda idan ka ce za ka sa laziness ko kuma za ka yi skipping wani abu saboda an koya ma strategy wanda already wanda ya koya ma yana masa aiki, so baka san ta ya fara masa aiki ba. Trading is unique, kowa da kowa da yadda trading yake mai aiki, so baka san ta ya fara mai aiki ba. Ta hanyar backtesting da ya da forward testing ya gano kusakurai da yawa wanda ba za a taɓa iya koya ma kuskuren da mutum ya fuskanta ba. Normal dai kuskure unique na cikin trading wanda sukan faruwa ko da yaushe ba za a taɓa iya koya ma ba, sai dai a koya ma normal karatun da yanayin kuskure na fili da za ka yi avoiding ɗinsu. So amma dai akwai abin da dole sai ka shiga cikin kasuwar da kanka za ka fahimta. So wannan shine, sai kun yi backtesting sosai da forward testing za ku gano risk to reward ratio ɗinku. Idan kuka gano, sai ku fara using flexible ko static a wajen wuce challenge ɗinku. Idan kun wuce, sai ku koma 0.25% na funded account. So wannan shine risk management a kaloli ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da muke da su, wanda kowanne mai kyau ne. So amma ya danganta da yanayin account ɗinka. Kamar yadda nake ta maimaitawa, aggressive da personal, in dai ba personal ɗin gare ka ba, a challenge ne kaka using da shi. So kakka using da aggressive da personal, kai amfani da guda biyun nan. Idan ka wuce challenge, kai amfani da guda ɗayan nan. So wannan shine. Idan da akwai abin da ba ku gane ba, za ku iya tambaya a group domin a amsa muku duk abin da ba ku gane ba. A assignment ɗinku, ku fitar da flexible risk management da static da aggressive da personal da funded, ta yadda zan fahimci kun fahimta ko ba ku fahimta ba, domin idan ba ku fahimci wannan karatun ba, dole sai an sake, saboda ya kamata a ce kun fahimta yadda ya kamata. So ku yi assignment ɗin domin na gani. Idan kun fahimta, shikenan. Idan ba ku fahimta ba, sai a san yadda za a yi a ƙara yi domin ku fahimta. Sai mun haɗu a next lesson. Be safe.